الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A insha Allah za mu ɗora karatu bisa ga karatun da ya gabata. Muna cikin Suratul Ankabut akan aya ta 42. A karatun da ya gabata mu aje ne inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da misalai ga masu bauta ma wani Allah, inda Allah ya ba da misali na cewa waɗannan da ke bauta ma wani Allah suna neman agajinsa da taimako ne da ya musu kariya. To misalin su kamar misalin gizo-gizo ne, gizo-gizo wanda ya riƙi gida. Sai Allah ya ba da misalin abinda suke bauta waɗannan, ya kwatanta shi, ya misalta shi bisa ga raunin gidan Ankabut, shine gizo-gizo. To Allah ya kwatanta abin nan da suke bauta mawa da kasan gidan gizo-gizo wanda bai kare shi daga waton zahin rana ko sanyin hunturu ko kuma wani iska, ko dai ya kare shi daga wani cuta. To haka masu bauta ma wani Allah, abin nan da suke bauta ma wanda ba Allah ba bai amfaninsu da komi. To waɗannan misalai dai Allah yana ba da su wurare daban-daban. Duk inda Allah ya ba da misali da wani ƙwaro daga cikin ƙwarin da ya halitta, yana ba da misali ne mafi yawa ga misalin bauta ma wani Allah, kamar misali ayar da aka karanta muna na misalin kuje da kuma a irin fari ko kuma kwaɗi, duk an ambace su cikin karatunmu na shekaran jiya. To shine Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya ba da waɗannan misalai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna Allah ya alamu. Lallai kan yayi abin da yawa. Ci gaba. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna Allaha, lalle Allah, ya alamu, yana sanin, ma ya da'una, abin nan da suke bauta ma. Ana karanta a ce ya da'una ko a ce ta da'una, abin nan da suke bauta ma, min dunihi, wanda ba shi ba, min shay'in, komi na Allah ya sani. Duk abin da suke bauta ma wanda ba shi ba, waninsa, Allah ya san abin nan da suke bauta ma. Kuma Allah zai kama su, zai hukunta su ranar tashin alkiyama, zai sanya su cikin wutar jahannama saboda bauta ma abin nan da suke bauta ma wanda ba shi ba. Wa huwal aziz, shi Allah mabuwayi ne a cikin mulkinsa, komi bai buwayarsa, babu abin da ke gagara Allah, shine gagarau mabuwayi. Sannan alhakim, mai hikima a cikin ayyukansa, Ma'ana mai aza duk abin da ya kamata, duk inda ya kamata aza abu, to a aza su bisa ga ka'ida da cincinta. To Allah shine mai wannan hikima. Duk abin da Allah ya yi shi ne akan hikima. Mi a gaba.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ya ce wa tilkal amsalu, kuma waɗancan misalai waɗanda Allah ya basuwa, yake basuwa a cikin Alƙur'ani, kamar misalin gizo-gizo da Allah ya basuwa, kamar misalin ƙuje da Allah ya basuwa, da sauran misalai da Allah yake basuwa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce nadaribuha linnasi, muna bayyana su ne domin mutane. Ai nubayyinuha wa naj'aluha, muna bayyana su, muna sanya su linnasi domin mutane, ma'ana ga mutane, domin su halkanta, su gane Allah shi ya cincinta a bauta mishi. Don haka Allah yake ba da waɗannan misalai ɗin. Allah ya ce wa ma ya aqiluha, ba mai fahimtar misallan nan da Allah yake basuwa ya gane waɗannan misalai ɗin, illal alimun, face masana masu dabbarta, masu neman ayoyin Alƙur'ani, su san ayoyin Alƙur'ani, su samu fahimta ayoyin Alƙur'ani, sai masu abin nan tudabbari, mudabbari ga ayoyin Alƙur'ani. Duk wanda bai sauraren Alƙur'ani, bai neman ilimin Alƙur'ani, bai sauraren Alƙur'ani, bai san ilimin Ƙur'ani ba, to ba ya iya gane waɗannan misalai da Allah yake basuwa. Don haka Allah ya ba da misalai wurare daban-daban domin mi a cikin Alƙur'ani, in kana sauraron Alƙur'ani za ka ga misalai, ku za ka saurari misalai, za ka san misalai waɗanda Allah ke basuwa don hankalinka ya kwatanta su, ya gane su, ya yi aiki da su. Daga cikin misalai ɗin nan Allah ya ba da misali da jaki. Jakin nan da Allah ya ba da misali, yana son ya kwatanta ma ha gane wasu mutane waɗanda Allah ya ɗohaka, ya ba daraja ta ilimi da ɗohaka a duniya, amma suka yi watsi da wannan ɗohakan. Sai Allah ya ba da misali da jaki don ha gane. Allah ya ce masalul ladina humilu taurat.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Na'am.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce matsalul ladina humilu taurata, misalin waɗannan da an ka ɗora ma attaura, ma'ana aka ba su ilimin attaura, su ne Yahudawa. Allah ya ba su, Bani Isra'ila, ya ba su ilimin attaura, ya sanar da su attaura, amma madadin su yi aiki da ilimi ɗin nan, sun san shi, su yi aiki da abin nan da sun ka sani, amma sai sun ka taki sani, suka yi aiki da abin da ba ilimin nan ya ce ai aiki da shi ba. Allah ya ce to misalin su kamar salil himar, ko kamar misalin jaki ne, kamar misalin jaki ya hamilu asfara, wanda a ɗauke da taikin littafai. Asfara su ne irin manya-manyan kutubu, manya-manyan littafan nan ƙattun-ƙattun masu tuli da yawa, an ka tattara su, an ka ɗora majaki, an ka aza mai taiki ɗinsu. Na ɗaya ga wahala, yana tahiya yana nishi, amma ilimin nan da yake ɗauke da shi bai san aiki da shi ba, bai aiki da shi, bai san muhimmanci ne ba. To duk wanda Allah ya baiwa ilimin littahi ya ƙi aiki da littahin nan, kamar ilimin attaura ko injila ko ƙur'ani, ya take wannan sani, to misalin shi kamar jaki ne wanda a ɗauki da manya-manyan littafai, ba su amfani ne duniya, ba su amfani ne lahira, bai ganin abin da a ciki, sun zama mai ɗaya wahala, taiki nishi ɗaya kai da su, ba su amfanai ba. Allah ce bi isa masal qaumin ladina kazzabu bi ayatin lahi, tar da misalin mutane waɗanda sun haƙaryatar da ayoyin Allah. Ma'ana kenan ka san ayar Alƙur'ani, Allah ya sanar da kai hukunci hukuncin Allah, ka yi watsi da shi, ka musanta shi, to kafirci ne. Allah ya kare mu. Allah ya ce baya shiryar da mutane, wallahu la yahdi qaumaz zalimin. Allah bai shiryar da mutane waɗanda azzalumai, ma'ana waɗanda na sani sun kawa Allah yaji da gangan sun ka take sani, Allah bai shiryar da su. To kaga nan Allah ya ba da misali da jaki da waɗanda na san gaskiya kamar Yahudu sun san siffa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Attaura, sun san bayani ne fiye da yadda sun ka san ɗan cikinsu, amma suka tau suka ce magoya baya ƙarya na, shi ba manzon Allah ba ne. Allah ya ba wannan misali da jaki kenan. Akwai kuma inda Allah ya ba da misali da kare. Amma duk waɗanga misallan Allah na nuna muna matsayin littafin shi da matsayi ne da matsayin aikin da Allah ya, matsayin yin aiki da abin da Allah ya saukar. Allah yana cewa watalu alaihim.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Na'am.
واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Na'am.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Na'am, Allah ya ce watalu alaihim, ka karanta musu, ma'ana ka karanta musu littafin Alƙur'ani, ka ba su naba a babban labari, alladhi atainahu ayatina, wannan da mun ka baiwa ilimin ayoyinmu, shine ilimin littafin Attaura. Kamar da malamai suka ce akwai wani malami a lokacin Annabi Musa alaihi salam, ana ce mai Bil'am bin Ba'ura. Shi wannan malamin Allah ya bashi ilimin Attaura, kuma Allah ya bashi da'awatul mustajaba, addu'a karɓaɓɓa. Duk inda ya zo ya yi addu'a Allah zai karɓa. Lokacin da yana riƙe da wannan ilimin nashi, yana riƙe da gaskiya, da ya yi addu'a Allah ya karɓa. Sai Annabi Musa alaihi salam ya aika shi a wata ƙasa domin ya yi da'awa. Da aka aika shi a wannan ƙasa ɗin, sai basarakin ƙasar sai ya tarbai, ya raba ƙasar guda biyu, ya raba ƙasar biyu, sai ya ba shi rabin ƙasar akan ya tsaya ya bi addinin wannan sarkin ƙasar. Sai kawai sai ya dawo ya ƙaryata abin da ya zo da shi, sai ya bi addinin wannan sarkin. To shine na Allah ya ce, wato wannan malami ɗin, wannan da Allah ya ba ilimin ayoyinsa, fansalaka minha, sai ya zare, ma'ana ya sulɓuce daga ayoyin nan na Allah, yadda ka san maciji na hita cikin swahenai ya yi swalunta ya hita, to haka ya hita, ya bar ilimi daban ya koma can daban, haka ya hita cikin wannan ni'imar ta karatu. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'atba'ahu shaitan, sai shaitan ya sa shi gaba ya bi shi. Don in malami ya lalace, to ba shaitan ka shiga gaba garai ba, shaitan gaba ya sa shi. Saboda mugun malami ya yi shaitan ɓanna, shaitan ya huta. Ɓannar da shaitan ka yi, to mugun malami, ɓannar da mugun malami ka yi, shaitan bai iya yin ta. Misali yanzu sai ka ɗauka wurin kiɗe-kiɗe da goge-goge, da ka iske ana dadaddan, ana kiɗe-kiɗe da bushe-bushe, mi za ka ca? Kai ka ga wurin shaidannu. To amma in ka iske mugun malami na karatun ayoyi, sai ka ce akai bari in ji magana Allah. Ashe kau da ku zai ga magana Allah, ya aza ku ga magana shaidan, magana son rai, magana ƙin Allah.
Ashe bai hi shaidan ɓanna ba, don shi shaidan wuri ne gudu aka yi. To shi ko zato aka yi a samu shari'a, sai a samu ɓata. Don haka Allah ya kare mu daga ɓacewa, Allah ya kare malamai daga ɓacewa. Idan malami ya sani ya ƙi sani, to bala'i ne. Don haka nan sai Allah ya bada misali. Allah ya ce fa'atba'ahu shaitan.
فكان من الغاوين.
Waton shaidan ya bi shi, fakana sai ya kasance min algawi, yana cikin batattu masu batar da al'umma. Allah ya ce walau shi ina larafa'ana bi, da mun so da mun ɗo haka daraja ta da wannan ilimin, domin ilimi shine ɗo haka.
لرفعنا
Amma ina, walakin nahu, sai dai shi wannan malamin ya turmuza a cikin ƙasa, ma'ana ai ya ɗo duniya ya bar lahira.
واتبع هواه.
Wata ba a hawahu, saboda mi? Ya bi son rayuwa ta yi, son rai ya bi. Ga gaskiya ya bata, bi son rai. To bin son rai kamar bauta ma wani Allah ne. Wanda ya ɗo zuciya ta ita ce Allah ne, abinda zuciya ta yi kaso shi zai yi, wanda ba ta so bai yi, ko da ya saba ma Qur'ani da hadisi, ko da ga wanda Allah ya ce zai ba abin nan na Allah ya bi son rai ne, to ya zan kamar bautar zuciya. Don haka sai Allah ya ce fattaba'a hawahu, sai bi son zuciya ta yi, son rai ne yake bauta ma. To mai bauta ma son rai ne, sai Allah ya bada misali, shine muke so mu kawo misali. Allah ya ce fa masaluhu.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Na'am.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce mathaluhu ka mathaluhu, ka masaluhu ko fa masaluhu, misalinsa, fa masaluhu misalinsa, ka masalil kalb, kamar misalin kare ne. Ka san kare? To misalin shi Allah ya ce kamar misalin kare. To ta yaya zai zan kamar da kare? Ga misalin kare. Allah ya ce in tahmil alaihi yalhas, in kai ɗauke da kare, ma'ana ka shishita shi gurin harauta da wurin gudu, ya sheko da gudu, ya yi gudu, ya yi gudu, ya tsaya gaba gare ka, yalhas, zai kama shasheka, hidda halshe, yana hidda halshe, yalhas. Shi an misali ne. Allah ya ce aw tatrukuhu Yalhas, ko yana cikin inuwa kuna tare bai wahala ba, yalhas, zai kama hidda halshe yana shasheka.
أو تتركه yalhas.
Kaga wato lokacin da yake cikin wahala shasheka zuga, lokacin da yake cikin inuwa cikin AC shasheka zuga. To shi an misalin irin wannan mutum. Bi ma'ana wani misali ne Allah ya nuna cewa wanda ya ba hanya Allah, ya ba gaskiya, ya bata, to bai da hutawa duniya kuma bai da hutawa lahira. Kuma samun dukiya ko mulki na duniya bai sa ya huta. Samun ‘ya'ya ko samun mulki ko samun wani girma duk bai sa ya huta, cikin wahala zai kasance. Saboda mi? Saboda ya bi son rai, ya bar gaskiya. Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa qasasul qasas, haka shi ko?
ذلك مثل القوم
Eh, Allah ce zalika masalul qaumil ladina kadzabu bi ayatina. Wannan shi an misalin waɗanda sun haƙaryatar da ayoyinmu, kamar waccan aya da aka karanta ɗazu.
فقصص القصص.
Saboda haka ka kissanta musu kissoshi, ma'ana ka karanta musu kissoshin Alƙur'ani.
لعلهم
La'allahum yatafakkarun, domin su yi tunani. Ana son ayoyin Alƙur'ani da misalin da aka ba su ka tsaya su zama ma abin tunani ga rayuwarka. Saboda haka misalai da Allah yake ba su a wurare da yawa, yake ta ba da misalai domin ya jawo hankalinmu ga mu gane cincinta Allah da kuma kasancewa bin littafin shi da bin dokoki ne da bin annabawa ne. Akwai bayan nan Allah ya ba da misali da irin su kare ko kamar da muka karanta irin su jaki. To kuma akwai misalin da Allah ya basuwa da dabbobi irin na ni'ima, kamar misali raƙumi. Allah ya ba da misali da shi, ya jawo hankalinmu mu dibi zuwa ga raƙumi. Ka tsaya kai tsokaci, ka dibi raƙumi.
Allah yana cewa afala yanzuruna.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Na'am.
وإلى السماء كيف رفعت.
Na'am. Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Kaga nan Qur'ani saurare ne shi ka sa ha gane Allah, ka gane misalin da Allah yake basuwa. Allah ya ce shi yanzu mutane ba za su yi dibi ba ilal ibili zuwa ga raƙumi kaifa khuliqat, bisa ga misalin da Allah ya halitta shi. Diba misalin raƙumi, diba irin tsayin raƙumi, gudan dogo da shi da dogon wuya, kuma dibe yadda Allah ya mai kunnuwa. Gashi dogo ga abin ga, amma dibe yadda Allah ya mai halitta kunnuwa. To sannan dibi ƙafafu ne, sai Allah ya musu wasu irin shak zoba wanda ba don suna lankwashewa ba da raƙumi na hawa. To ka dibi misali, duk wannan misalai na Allah yake bamu. Ka dibi wani abu ka tsaya ka misalta ga kanka yadda Allah ya yi halitta ta yi. Amma duk da wannan kyawun halitta wannan da kuma irin yadda Allah ya samai ƙarhi da jimriyar rashin shan ruwa, yana iya sati guda cikin hamada. Sannan ga ɗaukar kaya, can da babu mota da irin jirgin ƙasa, sai dai raƙumma da jiragen ruwa. Raƙumma su ne ake sufuri da su daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa wajen abinci. To amma duk da haka ka dibi yadda yaro ka sarrafa raƙumi, yaro ɗan ƙarami yake sarrafa raƙumi. Kaga wannan horewa ce ta Allah. Don haka waɗannan Allah ya ambaci dai halittu iri-iri cikin Alƙur'ani don su zan bayani da misali gare mu. Amma mahi yawa irin raƙumma da dabbobin ni'ima, Allah in ya ambace su yana nuna muna cewa Allah ya yi muna ni'ima ne da su, yana kawo su ta misalin ni'ima don mu gane Allah game da irin ni'imomin da Allah ya muna. Kamar yadda Allah ke cewa wal an'amu khalaqaha lakum.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
lakum. Na'am.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Na'am.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Na'am.
إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. ويخلق ما لا تعلمون.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce wal an'ama khalaqaha lakum, dabbobin ni'ima. An'ama su ne shanu da raƙumma da tumaki da awaki, su ne dabbobin ni'ima. To duk Allah ya ambace su cikin ƙur'ani. Allah ya halicce su lakun domin ku, saboda ya yi muku ni'ima da su, ku ji daɗin rayuwa da su waɗanga dabbobin. Allah ya ce mi halaka halakun
فيها دفء.
Fi hadif'un, a ciki kuna samun abin da za ku ji ɗumi, ma'ana ku kare kanku daga sanyi. Ehen, gaba, fi hadif'un.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع.
Wa manafi'un linnasi ko?
ومنافع.
Wa manafi, sannan akwai amfani.
ومنها تأكلون.
Wa manafi'u ɗin nan yana da bayani da yawa. Ma'ana akwai amfani na shan madara ga dabbobin ga, kuna aiki da sufinsu ku yi tuhahi, sannan kuna ɗaukar kayayyaki kamar misali irin raƙumma, sannan kuna noma da su, kuna cin nama da su, kamar da can ƙarshen ayat Allah ce wa minha ta'kulun, da su ne kuma kuke cin nama. Ka dibi yadda ake yankan dabbobin ni'ima da shanu da tumaki da raƙumma da awaki, dibi yadda ake yankan su. Yanzu in za ka auna nan kowane yini na da Allah ya aka wayi gari, kowane yini na Allah irin dabbar da ake yanka a garin Sokoto, cikin birnin Sokoto, to zo birnin Kano, zo birnin Abuja, zo birnin Lagos, je Ibadan, je Zamfara, Gusau, je birnin Kabi, Allah rama ga in ƙetare, je birnin Kabi da sauran manya-manyan birane na Najeriya, da za ka ga Irin dabbobin da ake yanka ga yini, kuma gobe su za a yanka, sai ka debi ina ake samun dabbobin ga, kuma ga sunan ba su ƙare ba, kullum ga sunan. To ni'ima ce wadda Allah ya muna don mu gane wannan ni'ima ba ta ƙarewa, kuma dabbobin ba su ƙarewa, don ɗaya mu kaɗaita Allah, mu gane Allah na son mu, yayi muna ni'ima. Kadiba da mutane na aka yanka haka na, ai ka san da abu ya ɓaci, eh, da sai ka ce ƙarewa za a yi, amma su waɗanga na ni'ima ne, ba su ƙarewa. Ni'ima ce Allah maɗaukakin sarki muna. To bayan Allah ya ambaci wannan, kuma akwai wasu waɗanda su ma cuɗanya muke da waɗannan dabbobin, amma Allah ya nuna muna su, su ma ni'ima ce, amma ba ta ci ba, kamar yadda malamai na ce. Allah ya ce wal khaila wal bigala.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Na'am.
ويخلق ما لا تعلمون.
Na'am.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر.
Na'am.
ولو شاء لهداكم أجمعين.
Allah ya ce wal khaila, sannan kuma dawaki, doki, jam'in dawaki. Allah ya ce wal bigal, da alfadari, wal hamira, da jakkai. Allah ya ce duk Allah ya halitta muku su, litarkabuha, domin ku hau, wazina, ku yi kawa. Wasu malamai na ce ba don ku ci ba, kamar irin su Imamu na Malik suka ce a litarkabuha wa zina, domin ku hau su ku yi kawa. Sannan wa ya khaluqu lakum, wa ya khaluqu lakum, wa ya khaluqu ma la ta'lamun, babu lakum ko, wa ya khaluqu, kuma Allah yana halitta ma la ta'lamuna, abinda ba ku sani ba. Waɗanda kun san su zamanin ga, to Allah yana halitta abinda ba ku sani ba. Sai aka zo da shi siga fi'lu malin, cewa kenan kowane lokaci, kowane ƙarni da kowane zamani har ƙarewar duniya. Allah fi'ili mudari, aka zo da shi da siga fi'ili mudari, ma'ana wanda ke ci gaba da yi, ci gaba har ƙarshen duniya. Allah yana halitta abinda ba ku sani ba. Kaga kenan nan sai ka sawo jirgin sama na ciki, mota na ciki, mashin na ciki, keke na ciki, Honda na ciki, da kuma abubuwa dai na hawa iri-iri, su rokoki da sauran abubuwan da ake sarrafawa. Kowane ƙarni, kowane zamani, sai Allah ya halicci abin da wannan ƙarni ba su sani ba. Lokacin sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da tabi'ina da tabi'u tabi'ina ba san motoci ba, ba san jiragen sama ba, sai suka taho. Mu ma nan gaba za mu wuce a yi wasu abu waɗanda ba jiragen sama ba. Ga misali, ga waya. Waya kami misali yadda Allah ya ba mu kissar wato Annabi Suleiman alaihi salam, yadda iska ke ɗauka abubuwa ya kai mishi, yana wani wuri bayani, iska ya kai mai bayani. Sai ga mu Allah ya kamo na wani zamani wanda kana nan Sokoto ka buga wayar iska, ka yi magana da wanda a birnin Madina, ka yi magana da wanda a birnin America, ka yi magana da wanda a birnin Rasha. Kana nan Ongorogo Randa Bawul cikin birnin Sokoto kana zanne. Kullun Allah, ni'ima Allah da hikimarsa ba ta karewa. Ilimin Allah bai da iyaka, duk ilimin Allah ne. To don haka cikin Ƙur'ani misallan da Allah yake basuwa, ba masu sanin waɗannan misalai sai masu tadabburi ga ayoyin Allah maɗaukakin sarki. Ai Allah ya ba da wani misali daga gare mu mu 'yan Adam. Sai Allah ya ba da misali da ɗaya daga cikin manzanni, biyu daga cikin manzanni ne, shine Annabi Isa da Annabi Adam. Suna mamaki, ya za a yi mutum da uwa babu uba? Sai Allah ya ce inna misali Isa, inna masali Isa.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب.
Na'am.
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Na'am, Allah ya ce inna mathala Isa inda Allahi, Lalle misalin Annabi Isa inda Allahi, a wurin Allah. Suna mamakin ya za a yi mutum babu uba ba namiji, uwa ya sanya mata cikin Isa alaihi salam ta hanyar mala'ika Jibril shahe ta ko ya busa mata, kawai sai Allah ya busa ruhi ne a cikin cikinta, ya zama ɗa, ya zama manzo daga cikin manzannin Allah. Suna mamaki, sai Allah ya ce to ku saurara, lalle misalin Isa inda Allahi, a wurin Allah, a wurin al'amarin Allah, Ka matsali Adam, kamar misalin Annabi Adam ne.
كمثل آدم.
Annabi Adam khalaqahu min turab. Allah ya halicci Annabi Adam daga turɗa, babu uwa babu uba. To ashe wanga ma min babu aula, tunda wanga ma da uwa irin jinsi ne. To shi Annabi Adam da turɗa, babu namiji babu mace. Allah ya ce sun maƙalahu kun fayakun.
ثم قال له
Allah ya ce zamo Adamu, zam fayakun, kawai sai ya zamo. To haka nan misali Isa yake. Allah ya ce kawai ya zamo ciki cikin cikin uwa ta, sai ya zamo. Kaga wato in kana Qur'ani shike ba da misallan da ake ganewa. Saboda haka to ina jayayya? To shine na Allah yake cewa lalle Allah maɗaukakin sarki, wa tilkal amsalu, lalle waɗannan misallai, wato waɗanda muke faɗa cikin Alƙur'ani, kamar misalin Ankabut da gizo-gizo da waɗanga misalai da muka ambata, na daribuha, muna buga su, ma'ana muna bayyana su, muna sanya su linnasi, domin mutane, wa ma ya aqiluha, ba mai fahimtar su, illa alimun, face masu tadabburi, masu saurare, masu neman ilimi na Alƙur'ani. Sai masu sauraren ilimi su fahimci Ƙur'ani suke fahimta waɗanga misalai. Allah ya fahimtar da mu. Mi a gaba?
خلق الله السماوات والأرض بالحق. إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah ya ce khalaqallahu samawati wal arda, Allah ya halicci sammai, sannan wal arda, da kuma ƙasa, bil haqq, wato bisa ga gaskiya, ma'ana bisa ga cincinta ta gaskiya, bisa ga abota mai shi kadai, ai la batilan, ba don ɓanna ba, ba wai don kawai ya halicci duniya ha kawai wanda kowa ya yi abin da ya ga dama, ya bauta mu abin da yake so, ya yi abin da ya ga dama, ya kashe wanda yake son ya kashe, ya ci amana wanda yake son ya ci amana. A'a, ba don haka Allah ya halicci duniya ba, ya halicci sama, ya halicci ƙasa. A'a, bil haqqi, sai don tsaye da gaskiya. Menene gaskiya? Kaɗaita Allah, da bin umarnin Allah, da hannuwa da hannun Allah, da bin umarnin abin da Allah ya ce ai shine haq algaskiya. Akan haka Allah ya halicci sama, akan haka Allah ya halicci ƙasa. Ba don a taru kawai a yi ta shurin ƙwallo ba, a yi ta fashi da makami, a yi ta zalunci, a yi ta wanda ya ƙarhi ya danne wanda bai da ƙarhi, mai mulki ya danne talaka, malami ya kwashi jahilai ya ɓatar da su, ya ƙi gaya musu gaskiya. Ba don haka Allah ya halicci duniyar gaba, ya halicci sama, ya halicci ƙasa. A'a, illa bil haq, face bisa ga gaskiya, a gaya ma mutane gaskiya, a gaya musu Allah, a faɗa musu abin da Allah ya ce bisa ga gaskiya. Haka Allah ya ga halitta, la batilan. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna fi zalika la aya, lalle a cikin wannan akwai aya, lil mu'minina, ga muminai. Saboda muminai, abin da sana Allah ya ce lil mu'minina, bai ce lin nasi ba, sai ce akwai aya ga muminai, saboda su za su umfana da wanga ayat. Su kafirai ba su umfana, ba su gane ta. Allah ya kare mu daga aikin kafirci. Mi a gaba? Utulu.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Na'am.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Na'am.
ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.
Allah maɗaukakin sarki ya kira zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da duk al'ummar musulmi. Allah ya ce atlu, utlu ko utlu ma uhiya ilaika, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, utlu, Ka karanta ayya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka karanta ma uhiya ilaika, abin da an kai wahayi zuwa gare ka, minal kitabi, na Qur'ani, ka karanta shi. Wagga magana wata magana ce babba. Ka karanta abin da an kai wahayi gare ka na Qur'ani, bi ma'ana ai taqarruban ilallahi, domin samun lada da kusanta zuwa ga Allah. Kenan karatun Qur'ani ana samun kusanta zuwa ga Allah. Da duka karanta Qur'ani to ka yi kusa ga Allah, Allah zai baka lada. Shi Qur'ani ana ibada da karatun Qur'ani. Duk wanda ya buɗe Qur'ani ya ci gaba da karatu, to ibada ta ya kai, Allah zai ta bashi lada, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karanta Alƙur'ani, kowane harafi za a bashi lada 10. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba yana cewa alif lam mim harfun ba, a'a, alifu harfun, lamu harfun, mimu harfun, kowane sai an baka lada, in ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kenan fassara ce ga wannan aya. Shi Qur'ani ana son ka samu lokaci da kake karanta Alƙur'ani. Ƙur'ani gidanka da wurin zamanka, ka yi ƙoƙari ka raya shi da karanta Ƙur'ani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin gida guda biyu. Ya ce gidan da aka karanta Alƙur'ani da gidan da ba a karanta Alƙur'ani, sai ya ce kalhayyu wal mayit, kamar mai rai da matacce. Yanzu ga misali, kamar mai rai da matacce, a ce wanga ga shi gawa na ga yana an lulluɓe shi ya mutu, wanga shi ko ga ya zanni da rai ne lahiya lau. Shin jama'a, akwai bambanci? Ai ba ɗan ƙaramin bambanci ba. Wanda ya mutu ai shi kenan ko ana mutuwa a dawo duniya? Ba a dawowa. Ya san abin da aka yi duniya? Bai sani ba, sai dai a yi ta tashi. To gidan da ba a karatun Ƙur'ani kamar matacce na da raye kenan. Gidan da ake karatun Alƙur'ani shi an misalin mutum wanda Allah ya lau da rai ne ga ya zanni cikin hayyaci ne. Wanda ba a karanta Alƙur'ani shi an misalin wanda ya mutu, ga nan gawa ta aji. Don haka ya ku bayan Allah, ku yi ƙoƙari ku karanta Ƙur'ani cikin gidajenku da 'ya'yanku da matanku, a karanta Ƙur'ani. Akwai wani bawan Allah, sai rannan mata ta kafa fushi, tana tahiya tana ta abin ga, sai dai wahala, sai muka kire ta muka ce shinke aka yi ta sulhu. Muka ce sai wani ce mai shin wani wai lalura ga in ta buwaya ba ka hankuri? Ya ce ka ina nika hankuri, kullun gidan nan sai ta karanta Qur'ani, ni ko ban iya karanta shi, wallahi kullun karatun Qur'ani ta kai. Wallahi ka gani bai karatu ba, amma kaga ya ba da hujja mai ƙarhi. Mun ka ce a lalle walla da gaskiya ka don Allah ke ko mallama ai hankuri, yi hankuri. Darajar Qur'ani. Saboda haka mu yi ƙoƙari gidajenmu mu yi ta karanta Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki idan haka ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ka karanta abin da an kai wahayi gare ka na littahi, sannan wa aqimis salata, haka shi ko ka tsaye da sallah, ma'ana ka tsaye da sallah a cikin lokutanta. Kaga aqimi an ka ce aqimis salata, ka tsaye da sallah, bi ma'ana da kai da al'ummarka ku tsaye da sallah. Tsaye da sallah ana niyyar ka yi sallah tare da rukunanta da sharuɗanta da tsarki, shi a tsaye da sallah. Wani yana sallah amma bai tsaye da ita ba. Ko kasuwa sai haka ana sallah yana nuni nuni, ka zo sayayya sai ka yi sallah ya kai, amma ka wuce bai samu ciniki ba. Eh, sallah ya kai. Aqimi salata. Wani in ɗan kore na ya kori jakki zai tsaya ya sallah, yana sallah yana dibin jakkin ga nan da nan sai ya cimma jakkin, idanu yana can. To Allah ce ka tsaye da sallah, bi ma'ana ka yi sallah tare da sharuɗanta da ƙa'idodinta. Allah ce inna salata, lalle sallah, tanha, tana hani, anil fahsha'i, daga alfasha, shine kamar zina, wal munkar, da abinki. Sallah tana hana su. Ai shar'an shine ai duk wanda ya dawama ga sallah, saboda mi kusanta sallah, ka tsaye da sallah, to tana kore ma alfasha da abinki. Saboda masallaci da an yi azahar zai yi arwalla, ya yi tsalki, ya yi arwalla, ya tafi wurin jam'i. Bayan ya yi jam'i ya yi ruku'i mai kyau, ya yi sallah mai kyau, yana nan An gama azahar sai la'asar, sai magariba, sai isha'i, haka su ba. To duk wanda ya tsare sallah bisa ga ka'idodinta, to Allah zai kare shi daga alfasha, Allah zai kare shi daga munkar abinki, saboda gana da Ubangiji. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala zikirullahi akbar, kuma lalle wallahi ambaton Allah shine sallah, akbaru ita ce girma. Nan wala zikirullahi akbar, kuma lalle ambaton Allah ita ce sallah, akbaru ita ce mahi girma, ma'ana ibada mahi girma ita ce sallah, shine wala zikirullahi akbar, kuma lalle ambaton Allah. Nan sai Allah ya ambaci sallah zikirullahi, saboda mi? Sallah ta hada da duk abin da za ka yi zikiri da shi. Sallah ta hada da karatun Qur'ani, zikiri na. Sallah ta hada da tasbihi, subhanallah, zikiri ne. Sallah ta hada da hailala, la ilaha illallah, zikiri ne. Sallah ta hada da tahmidi, alhamdulillah, zikiri ne. Duk abin da ka sani za ka yi askaru da shi, to sallah ta kunshe shi. Ta hada da addu'a, zikiri ne. Saboda haka can wata sura gaba ɗai sai Allah ya ambace ta don ya ƙara fassara wagga magana. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza nudiya lis salati, idan an yi kira, an kai kira lis salati domin yin sallah, min yawmi jumu'ati, ranar juma'a, fas'au ila dhikrillahi, to ku tafi zuwa ga ambaton Allah, shine sallar juma'a. Kaga nan sai Allah ya fassara ta ila zikrillahi, sai mina na zikrillahi ai as-salat, ku tafi zuwa ga sallah. To shine na Allah ya ce muku wala zikrullahi akbar, ita ce babbar ibada, ka riƙe sallah. Wallahu ya alamu, Allah yana sanin ma tasna'un, abinda kuke aikatawa zai saka muku da shi. Mi gaba.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki sai ya shiryar da mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda za mu zamantakewa da ahalul kitabi, Yahudu da Nasara, da yadda za mu yi musanya fahimta da mu tsakaninmu da Yahudu da Nasara, gada mu yi jayayya ta muƙabila mummuna ta zage-zage da ahalul kitabi. Gada ka ce ma ba Yahude, kai abin da haka bauta na banza, kaza kaza kaza, ga a ga ku yi wannan. Ko ka ce ma ba Nasare, mi haka bauta ma illa banza, ka zagai ka yi kaza. A Allah ce ga ku yi wannan. Mi Allah ya ce ku yi? Wala tujadilu ahlul kitabi, gada ku yi jayayya ya ku muminai, ahlul kitabi da mazowa littahi, su ne al-yahudu wan nasara, illa billati, face da jayayya, ai mujadila, jayayya, hiya ahsan, wadda ta kyawu. Ku yi jayayya mai kyau da su, ai kaddu'a'i ilallah, ku kire su zuwa ga Allah, ku tsaya ku fahimtar da su, ku saurara ku ji, ai mu muna kiran ku ne zuwa ga Allah. Allah maɗaukakin sarki shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi akaza, shi akaza, shi akaza, ya ce abu kaza cikin Alƙur'ani, cikin malitan ku ga wanda ya ce shi kaɗai yake bai da abokin haɗawa. To ku yi musu jayayya da su, jayayya mai kyau ta kiran su zuwa ga Allah da ayatihi, da ayoyin Allah. In za ku yi jayayya da su, to ku karanta musu ayoyin Allah, abu kaza da abu kaza, ai Allah ya ce wuri kaza da kaza, Allah ya ce wuri kaza, Allah ya ce misali kaza, Allah ya ce kaza. Amma ta zage-zage da jayayya ta ɓace-ɓace ga ku yi da su, saboda in ka ɓaci Allahnsu, mi za su yi?
ولا تسبوا الذين يدعون من دون كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Na'am. Allah ya ce wala tasubbul ladina yad'una min dunihi min dunillah, gada ku zagi abubuwan nan da suke bautawa min dunillahi wanda ba Allah ba, gada ku zage su. In ka zagi abin nan da in kuka zagi abubuwan da suke bautawa, kuka zage su, fa yasubbullah, su ko sai su ɓaci Allah adawan, don adawa, don ramuwar gayya. Ah, to tunda ka ɓaci Allah na kai ma naka kaza ka kai, subhanallah, ai ayi banna da ka ɓaci Allah ne adawan bigairi ilmin. Allah ya ce don ramuwar gayya, don adawar da jin ciwo an ɓaci nasu Allah bigairi ilmin, su ba su da wannan ilimi, ba su san sun halaka ba. Da wanda ya ɓaci Allah ai ya halaka duniya, ya halaka lahira. Ga ku yi wannan. To shine nan Allah yake cewa gada ku yi jayayya da su sai ta hanya mai kyau, shine ta hanyar karanta musu ayoyin Allah da ba su misalai da ayoyin Allah da magana mai kyau da bayyanar da hujja da kuma kwaɗan su shigo imani. Wanda hake kwaɗan ya gane, ta yaya za ka yi da shi? Ba lallaba mai haka ka nuna mai gaskiya da abubuwa, ai ba ka zagi ne ba, ka ci mai mutunci. To wannan shine jayayyar da za ku yi da su ba tare da kausasa musu ba, da yi musu tu'annuti da ci musu mutunci. Allah ya ce illal ladina zalamu minhu, sai dai waɗannan da na yi zalunci daga cikinsu, ma'ana kun yi musu wa'azi sun ƙiya, kun kire su zuwa ga addini sun ƙiya, kun ce su ba da jizya ga gwamnatin musulunci sun ƙiya, to su kan sai ku yaƙe su da takobi, ku yaƙe su har su musulunta ko su ba da jizya. Sannan duk wanda ya yadda zai ba da jizya, zai ba da haraji, revenue ga gwamnatin musulunci, kahiri na yana cikin gwamnatin musulunci, to ku ƙyale shi, ku bar shi, gada ku cilasta mai cewa dole sai ya musulunta, in dai zai yi da'a da miƙa wuya ga musulunci. Sannan Allah ya ce wa ƙulu, ku ce amanna billazi unzila ilaina, mu mun yi imani da abin nan da an ka saukar gare mu, wa unzila ilaikum, da abin da an ka saukar gare ku. Ma'ana ba mu ƙaryatawa, ma'ana ba mu cewa mun yi imani da Ƙur'ani gaskiya ne, littafin Allah na. Mun yi imani da Allah ya saukar da Attaura, mun yi imani da Allah ya saukar da Injila, mun yi imani da Allah ya saukar da Zabura. Mu musulmi ba haka muke ba? Mun yi imani. Amma shi ba Yahude bai da Ƙur'ani ba, bai da manzonmu ba. Ba Nasare bai da Ƙur'ani ba, bai da manzonmu ba. Amma dibo mu al'umman musulmi, duk manzannin da na wuce tun daga harkon manzo har ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi mun yi imani da su. La nufariqu baina ahadi min rusulihi, ba mu rarrabe wani mu ce mun yi imani da wani ba mu yi imani da wani ba. Mu ga addinin mu na musulunci, wa ilahuna, kuma abin bautawan mu, wa ilahukun, da abin bautawa ku su littafan ga da an ka saukar, wahidun, guda ne, shine Allah. Don duk littafan ga suna kira ga abauta ma Allah guda, sai abin da miyagu na canza, Yahudawa da Nasara. Wa nahnu lahu muslimun, sannan mu zuwa ga Allah muslimuna, masu miƙa wuya ne. Wa kazalika.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به.
Na'am.
ومن هؤلاء من يؤمن به.
Na'am.
وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Wa ma tatalu.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Na'am.
إذا لارتاب المبطلون.
Allah ya ce wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba, kamar haka ne mun ka saukan maka da littahi, ai Alqur'ani, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anzalna ilaihi Taurata, kamar yadda mun ka saukan musu da Attaura, muka saukan musu da Injila, kai ma haka mun ka saukan ma da Alqur'ani.
Walladhina atainahu falladhina atainahumul kitab falladhina ko falladhina atainahumul kitab, waɗannan da mun ka baiwa ilimin littahi at-taura. Akwai Bani Isra'ila, akwai Yahudawa waɗanda suna da ilimin at-taura. To waɗannan da mun ka baiwa ilimin littafin at-taura kamar Abdullahi bin Salam da wani ne, yu'minuna bihi, su kan sun yi imani da Qur'ani. Wannan Abdullahi bin Salam ya yi kowa ilimi cikin Bani Isra'ila, cikin Yahudawa, amma ya yi imani da Qur'ani, ya musulunta. Wa min haula, haka nan mutanen gana ka na Makka, daga cikinsu man yu'min bihi, akwai nan gaba wanda zai yi imani da shi. Wa ma yashhadu bi ayatina illa al-kafirun, ba masu musu da ayoyin mu face mutane kafirai daga cikin mutanenka da Yahuda da waɗanda ba su ba. Duk wanda ya musun Qur'ani kahiri na, inji Allah. Sha Allah ne ya kamata mu tsaya, ana nuna lokaci yayi. Muna roƙon Allah, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Allah ya sa mu gama lahiya. Allah ya zannar da ƙasar ga lahiya. Tashin hankalin da ke cikin wannan ƙasa Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka duk masu taimaka akan gudanar da wannan karatu Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.